Bismillahirrahmanirrahim. Munafikin miji. Babi na 52. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muka ji. Rudayya wata ƙara ta fasa tana kifawa ƙasa. Daidai nan Mami ta ƙaraso wajen ta ɗago Rudayya. Duk da kasancewar ta baƙa, hakan bai hana yatsun Burhan fitowa ba. Duk kawaicin Mami sai da ta ji ranta ya ɓaci sosai. Domin ba zai kassara mata yarinyar da bata mori komai na rayuwa ba. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Burhan, me tai maka mai zafi haka? Ya yi shiru yana bin Rudayya da kallo, saboda yadda ta lafe jikin Mami tana kuka kamar ranta zai fita. Ga wani haushin Ustaz da ya kama ta yana kallon Umma ta ci mutuncinta. Ga shi a ɗakin ta samu ciwo, kuma sannan ya yi shiru. Mami ta kama Rudayya har zuwa ɗaki ta zaunar da ita ranta a ɓace. Ta nufi inda Baffa yake domin ya shiga tsakani. Mardiya na zaune ta cancaɗa kwalliya sai feshe jiki da turarurruka take. Yau za ta zama mace mai ‘yanci, ta fita daga layin ‘yan mata. Waya take yi tana cewa, kamar yadda kika bani shawara ne. Na siyo maganin na haɗa masa a juice, amma na ga but danger ne maza da mata. Ta cikin wayar ta ce, da za ki siyo wannan ke ma za ki iya sha ne? Ta ce a'a. Ya ce ya fi aiki ne da wuri kuma yana da mugun ƙarfi. Yana iya yin kwana 2 jikin mutum yana aiki kuma gaba ɗaya na juye. Ta saki salati ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kin kashe ɗan mutane. Wallahi kaɗan zaki safa shine kika juye duka? Zai iya yi masa illa fa. Mardiya ta saki dariya tana duba gidan maganin ta ce, kar ki damu, yanzu zan je, na san idanuwansa ya rufe, ni kawai yake jira. Ai Umma ta ce dama lafiyarsa ƙalau. Kin ga ai dole na ja masa aiki. Sallama suka yi, ta yi dropping ɗin wayar saman miro. Ta nufi banɗaki ta wanke baki. Tana shiga Ustaz ya shigo, kai tsaye idanuwansa ya sauka akan gidan magani ya ɗauka ya dinga juyawa. Kenan shi ne dalilin da yasa ta kawo masa lemo? Kenan shi Rudayya ta sha? Ya Allah, dole Rudayya ta gigice. A ransa ya ji dole su yi wannan game ɗin 1-1. Ya ga lemon da take sha a saman stall. Ya zazzaga mata ragowar a ciki ya juya ya nufi bedroom ɗin Rudayya. Kwance ya same ta saman kafet tana birgima da kuka, fuskarta har ya kumbura. Ya ƙarasa ya ɗago ta zuwa tsaye, ƙafafuwanta rawa suke sosai. Ta daina taɓa ni. Abi, ka daina taɓa ni, ka bar ni haka. Ta faɗa tana shagwaɓe fuska. Ni ne maganin ciwon ki ustaza, ki yi haƙuri, ba ni da iko. But I can help. Ki samu natsuwa. Ya riƙo fuskar ta shatin yatsu ya gani da mamaki ya ce, waye? Waye da wannan aikin? Tana kuka ta ce, ba abin da na yi masa, warin taba na ji shine na yi amai ya mare ni. Alamar tambaya yi mata da hannu akan waye, ta ce Burhan. Bai ce komai ba, amma tana ganin yadda jijiyoyin kansa suka fito baki ɗaya. Har wani huci yake fitarwa, ƙirjinsa na harbawa. Ganin ba shi da lokacin magana ba kuma ya san gardama, ya saka ya ɗauke ta gaba ɗaya zuwa bedroom. Ya tsayar da ita tsakiyar showa ya sakar mata ruwan sanyi wanda ya sauka har jikinsa. Ta yi saurin ɗauke kanta saboda wata kunya sosai da ya kama ta. Shi kansa Ustaz a tsorace yake domin bai taɓa ba. Bai sanya ake yi ba. Bai taɓa kusanta kanshi kowacce ‘ya mace ba sai yanzu. Ita kanta Rudayya sauyin da ta gani a idanuwan Abi ɗin nata ya bata tsoro. Ya damƙi hannunta ɗaya, hannunsa ya kama ya riƙe ƙugunta mai faɗi. Rudayya bata san me ke faruwa ba, kawai ta tsinci idanuwanta a cikin na ‘yan biyu Ustaz ɗin da kyau. Wani abu mai kama da feelings na tattaro mata wanda a kansa ne kawai take jin hakan. Ruwan ya ci gaba da sauka a jikinsu. Ba zai iya ganin ta ba, bai shirya komai ba. Ganin kuma ba shi da wani amfani a tattare da shi. Bai taɓa jin zafin sabuwar wannan ƙaddarar tashi ba sai yau. Akwai lokacin da dole sai ta buƙaci haƙƙinta na aure. Musamman ita da ta riga ta saba ta san kan abu. Yanzu ya san alkunya kawai take yi, da yanda bata ɗauke shi matsayin miji ba, da kuma yanda bata samu labarin auren nasu ba. Rashin lafiyarta ya taimaka wajen rashin fahimtar abin da yake mata a yanzu ba a matsayin uba ba ne. Ya shige hakan. Ya rungumo ta jikinsa ya riƙe ta da kyau. Yana jin tana sauke ajiyar zuciya ya ce, I'm sorry title mama. Ki yi mini uzuri. Me yasa ka ce ka tsane ni Abi? Idan baka so na waye zai so ni? Me kika sani game da so ko ƙi? Kin yi rayuwar aure dai kawai ustaza, ba tare da kin san menene aure ba. Wahalarsa kawai kika sani. Amma kwanan nan zaki san waye mijinki, menene kuma aure da daɗin da ke cikinsa. Ni ban miki alƙawarin babu ƙalubale ba, domin ko harshe da haƙori ana saɓawa. Kuma kowanne aure ɗan haƙuri ne. Ina da yaƙinin zaki yi farin ciki, zaki samu freedom, soyayya, tattali, kulawa.
Zan share miki takaicin da kika wanzu da shi tsawon waccan rayuwar da kika yi. Ta kalli gefen fuskarsa ya mintsini kumatunta ya ce, "Ba gemu na zaki kalla ba, cikin idanuwa na zaki kalla." "To me yasa ka ce mana haka?" "I dreamed that you are mine and then I wake up smiling because I realized it was not a dream. You are already mine." Turo masa baki ta ba ta yi aune ba ta ji saukar bakinsa cikin gefen nata. Ya yi mata light kiss ya ce, "Love you, my dearest wife, Mimi na. ‘Yar lukutar Abi." Jikinta ya saki tana ganin zunzurutun iskanci yau. Yar haka ta ji, bata taɓa sanin akwai wani abu mai kama da hakan ba. Nauyi da kunyar Ustaz ya kama ta. Tun tana atishawa kuma yanayin ya ɗan sauka. Yasa ya kashe shower ɗin ya ja ta gefe ya ce, "Cire kayan kan sanyi ya kama ki." Fita yayi, a falo ya samu Babba yana ta faɗa. Mami kuma har kuka ta yi, Ustaz na zuwa ya mamance jikinsa a jike yake. Kai tsaye kan Burhan ya nufa. Lokaci ɗaya ya sauke masa lafiyayyen marika har guda biyar. A gefe da gefen bakinsa ya fashe. Ya shaƙe masa wuya ya ce, "Na rabu da kai saboda babu ruwana da kai. Amma yanzu ka shiga hurumina, ka taɓa iyalina. Za ka san ka taɓa matar Muhammad Bilal Take Rano. Kuma daga kanka babu wanda zai yi gigin dukan matata." Hannun Burhan ya kama ya ce, "Ba da wannan hannun ka mare ta ba? To daga yau ya tashi aiki." Lanƙwasa 'yan yatsun hannun ya suka ba da sauti, Burhan ya saki ƙara saboda jin 'yan yatsun sun karye. Ammi ta ce, "Wai menene hakan? Akan ya mare ta za ka yi masa hakan? Ita ce ta yi masa amai a jiki fa." Ustaz ya kalli Ammi ya ce, "Shh, ban saka da ke ba. Akwai ranar da zan waiwaye ki, kuma ko ke yanzu kika dakar min Mimi matata, wallahi sai na watsa miki yatsu a fuskarki. Kuma ki shirya amsa duk tambayoyin da suke jiranki. Soon or later. Zaluncin da kika yi mata tun tana ƙarama bai ishe ki ba ko? Waye bai zalunce ta ba a cikin ku duk kuke tsaye?" Baffa ya ƙasa da kai domin ya san wannan faɗan har shi. MB Ustaz ya murza hannu ya ce, "Na yi shiru ne saboda ku ɗin a gaba kuke da ni. Amma yanzu duk wanda zai taɓa mini mata, wallahi shari'a ce za ta raba ni da shi. For sure. Amma yanzu duk wanda zai taɓa mini matata, wallahi shari'a ce za ta raba ni da shi. For sure, idan duk babu mai santa, ni kaɗai na ishe ta. Ita ce ni, ni ne ita. So stay away from my darling wife." Yana faɗin hakan ya juya zuwa part ɗinsa ransa a ɓace. Kwance ga Mardiya a kan gadonsa tana juye, tana ganinsa ta miƙe tsaye. Za ta ƙaraso wajensa ya dakatar da ita da hannu. "Dan Allah ka taimaka mini, ina buƙatar ka." "Baki yadda bani da lafiya ba ko? Shi ne ya saka kika sa mini abu a lemu. Yanzu da kika saka mini me ya same ni?" Za ta yi magana ya ce, "Ba na son na yi installing ɗinki. In any way, just leave my room." MB Ustaz ya nemi hutu wajen aiki suka koma Kano. Har lokacin Rudayya bata bari ta sake haɗuwa da shi ba. Kunyarsa take ji. Kunyarsa take ji da kansa. Deep down na zuciyarta tana tunanin Sadauki. Kwanan su biyu da komawa, Anti Kaltum ta zo ita da Yaya Aisha. Sun jima suna nusar da Rudayya, kana Anti Kaltum ta yi wa Rudayya watch pictures ta tura ta WhatsApp. Tana gamawa ta yi voice ta ce, "Yamara, ga pictures ɗin nan, dan Allah ki haɗa mata kayan da na kawo ta fara komai. Kafin Ramadan kun kammala, na tura kuɗin komai. Gyaran ciki da waje." Yamara yana nufin Hafsat a Kanuri. Mazauna Borno a Maiduguri. Kiran Yamara ɗin ne ya shigo wayar Anti Kaltum, ta ɗaga ta saka a handsfree ta ce, "Rudayya, ɗan je ki waje. Ashe abu haka ya faru da 'yar wajen Batula? Ɗazu muke magana da Falmata fa." Anti Kaltum ta ce, "Wallahi shine dalilin da ya saka na kira ki. Aure ya mutu kuma an sake ɗaura wani, kuma yarinyar tana buƙatar ilimi da ɗa namiji da rayuwar gidan aure. In fact, he know nothing about it. Kin gane ai me nake nufi?" Ai kar ki damu Kaltum, dole mijinta ya san ya auri jinin Kanuri, kuma ya san daga wace jiha dangin uwarta suke. Domin ita kanta bata san cewa Dada kakarta asalin 'yar Borno bace ba hala. Alamu sun nuna haka. Ai babu wanda ya taɓa zama ya faɗa mata Dada 'yar Borno bace. A can kakanninmu na wajen uwa suke, a can aka haifi babar Dada, ita ma Dadan a can aka haife ta. Ita kuma ta haife mu a Kano. Ƙaddarar kowa ai da kalar tasa. Yamara ta ce, "Kar ki ji komai, za ta zama mutum, za ta dawo New Rudayya insha Allahu. Kin san komai ai ba sai na miki bayani. Babu boka babu malam. Kawai dai mijinta ne abin tausayi, kuma a yi mana afuwa. Domin sai mun wana shi sai kuma ya ji jiki sosai." Sai duk jikin Anti Kaltum ya yi sanyi domin an faɗa mata matsalar Ustaz da halin da yake ciki. Kawai Rudayya za ta yi sacrifice ɗin farin cikinta da ƙuruciyarta.
Just to be with him, da kuma abin da ya mata na alkhairi. Kin ga an saka alkhairi da alkhairi a inda ya dace. Ga matsalar uwar miji, sai gorin baƙar fata ake mata da muni. Wai kuma ita bazawara ce. Yamara ta saki dariya sosai ta ce, kan uba. Ji wani zunubi za ta yi wa kanta. Domin wallahi kwanan nan zai bijire mata. Wake tsayawa tunanin idan zai faɗa mata soyayya, ita take ganin ta a bazawara. Amma shi kallon yarinya budurwa yake mata. So na gaskiya baya buƙatar dalili ko hujjar yinsa. Idan dan haka yake son ta, to tabbas kawo yanzu da ya daina. Amma ya fasa ɗin ne? Wallahi ta kiyaye zuciyar da ta kamu da matsananciyar soyayyar mace. Domin ta fi komai illa, kuma bazawara za ta ga aikin zawara. Kuma za ta ga aikin zawarawa. Anti Kaltum ta sauke ajiyar zuciya. Mami ta yi kamar bata san me ake cewa ba. Domin ita magana bai wani dame ta ba. Yaya Aisha ce take dariya ita kaɗai. Ke dai Allah ya kyauta. Dan ma na bugi cikin yarinyar da ta haifi tatil ɗin an yi mata ɗinki. Ita fa MTH ce. A ɓangaren soyayya da zama da miji, karatu na musamman nake so a yi mata idan mun zo Borno. Sun jima suna tattaunawa suka yi sallama. Yaya Aisha ta ce, wallahi ina jin tausayin Ustaz a wannan kwana. Wallahi ina jin tausayin Ustaz. Wannan a kwana za ku saka shi. Bari, uwarsa ce ta ja masa. Wallahi kwanan nan zai zama munafikin miji akan Ridayya. Don wallahi za ta share masa wannan tuzurantakar tashi. Zai yi alfahari da ita. Kafin su tafi, Anti Kaltum ta je ta samu MB Ustaz a fat ɗinsa na gidan. Domin tuni ya tsara yadda yake so a yi masa ginin gidansa. Mardiya tana nan tare da shi, Ridayya kuma ta gudu wajen Mami. Yana zaune saman kujera ya kame natsuwarsa da ilhamarsa ta bayyana. Bayan ya gaishe ta ta numfasa ta ce, alfarma nake nema a wajenka. So muke mu je a nuna matarka a dangi tunda ba a santa ba. Ina? Ya ce a taƙaice. Ta ce, nan ne cikin garin Kano mana. Ya ɗan yi mamaki bayan su ɗaya da ya sani mami na da su, suna da wasu dangin kenan. Jin yayi shiru ya sa ta ce, a bamu permission, ba riƙe maka ita za mu yi ba. Ya duba agogo ya ce, oke, kar ta yi dare. Wane dare kuma? Ai kwana za ta yi, wata guda ma za ta yi. Dangi da yawa, wasu bata taɓa ganin ta ba. To kafin a yi bikin ne muke buƙatar su ganta. Ba sai an kai musu katin gayyatar 'yan wajen Fatima ɗin ba sai su gan ta kawai ba. Ya miƙe tsaye yana gyara zaman babbar rigarsa. Idan ka kalli Ustaz za ka ɗauka yana da tarin zuri'a saboda tunani da kamalarsa da kuma tsare gira. Banda tsantsar kishin tafiyar, babu abin da take gani a idanuwansa. Wannan cutarwa ne, ai haramun ne kuke son aikatawa. Subhanallahi, haramun kuma. A ki fa daina salati kamar baki gane ba ne? Yanzu dan Allah ya General zai ji idan kika tafi kika bar shi har wata guda? Anti Kaltumu bata taɓa tunanin ya san sunan mijin nata ba sai yanzu. Fur ya saka wa idanuwansa toka ya ƙi yarda. Wannan mijin Ridayya akwai taurin kai da muskilancin tsiya. Wa idan ni ce zan yi tafiya wata guda, General wayya zai je? Sai ka ce ya san daɗin mace. Murmushi kawai mami ta yi ta ce, babban mutum kenan zai aikata. Washe gari ya shirya tsif cikin wagan bari mai tsadar gaske. Zai je meeting ɗin da aka yi inviting nasa ne na su Madugu, daga nan zai ƙarasa police station. Fuskar Safau har wani yellow take yi. Saje da Kasimba sai ƙyalli suke da sheƙi. Ya yi wani irin kyau na musamman. Ya rusuna ya ce, Abba, Umma, barka da safiya. Barka babban mutum, an fito? Ya jinjina kai, Umma ta ƙi amsawa. Sai ina? Zan ɗauki ustaza za mu ɗan je wani waje ne. Ba da yawuna ba, idan har nono na ka sha wallahi babu inda za ka fita da ita. Ustaz ya kalle ta ya ce, asibiti za mu je. Haƙƙina ne kula da matata idan ba so kike Ubangiji ya fushi da ni ba. Wallahi Umma ba kyau shiga tsakanin ma'aurata. Ni kake faɗa wa haka? Ina faɗa kana mini bita tare da ɗora mini harda? To wallahi sai ka sake ta a yanzu yanzu, maza ka sawwaƙe mata. Baba ƙarami ya tashi ya ce, Hadiza, ban hana ki cewa kar ki tursasa babban mutum wajen sakin matarsa ba? Amma ki sani sai dai ku yi zawarci tare da Ridayya. Yana sakinta zan ɗaura miki naki saki uku. Kuma zan buɗe idanuna na zaɓo kyakkyawar yarinya budurwa dal na aura. Ki daina ganina da furfura, kyakkyawa ne ni. Domin a wajena Muhammad ya kwaso rabin kyau. Wallahi da gudu za a fara rububina. Zan auri budurwa mu sha soyayya. Irin wacce za ta ƙwace ni ɗin nan har abada, sai na nemo 'yar Maiduguri. Idan ilimi ne sai na nemo 'yar Abuja. Idan wayewa ne na ɗauki 'yar Kaduna. Idan soyayya ce zalla sai na auro 'yar Kano. Idan biyayya ne Zamfara, idan kishi ne Sokoto ko Katsina. Don haka ki bi a hankali. Wallahi tallahi kika sa ya saki Ridayya, sai na sake ki kuma na auri budurwa.
Sai ki zaɓa. Zawarci tare da surukarki ko haƙura da ƙaddarar Ubangiji. Bakin Umma a sake tana kallon Baba Ƙarami. Baba Ƙarami ya ce, "Je ka babban mutum, Allah ya tsare." MB Ustaz ya sauke numfashi ya nufi ɓangaren Mami. Lokacin suna zaune a falo. Zainari sai ƙoƙarin haɗa breakfast take yi. Ya shigo ta ce, "Yayi Bilal, good morning." Bai kalle ta ba, bai amsa ba, ya nufi wajen Mami yana durƙusawa ya ce, "Barka da safiya Mami." "Barka babban mutum, ka wayi gari lafiya?" "Cikin aminci Mami." Kunyar surukai duk ta kama shi. Ko a jikinsa ya juya yana miƙewa ya ce, "Ustaza ba ta shirya ba ne?" "Tab, ai sai ka je ka taso ta, da alama ka sangarta ta da baccin safe, tun ɗazu nake abu ɗaya." MB Ustaz ya zaro idanu yana duba agogo. Ta nuna masa direction ɗin bedroom ɗin. Ya tura yana yin sallama a ƙasan maƙoshinsa. A kanta idanuwansa ya sauka, tana tsaye gaban wardrobe tana ƙoƙarin maƙala brediya ɗinta. Bata ji sallamar ba balle ta ji zuwan nashi. Sai saukan leɓɓansa ta ji a tsakiyar bayanta da leɓɓansa masu sanyi. Ta yi saurin sakin rigar tana juyawa a tsorace, bakinta na rawa ta ce, "Abi." Ya yi saurin ɗaura yatsarsa a bakin. "Wai ustaza, ni kike gudu?" Ta yi nare-nare da idanu, ya sunkuya ya ɗauki rigar ya juyar da ita ya saka mata. Yana ɓalla maɓallin ta ce, "Ba kyau a fa abina." Idanuwansa duk sun wani canza kala ya ce, "Menene babu kyau?" Ta ce, "Ganin jikina da gaske babu kyau, haramun ne." A taƙaice ya ce, "Bari na yi abin da yake da kyau kuma halal ko?" Zillewa ta yi, ya girgiza kai ya nufi wajen zama ya zauna. Yana danna wayarsa. Shiryawa ta ci gaba da yi cikin brown ɗin abaya mai ɗan faɗi. Ta saka igiya ta ɗaure ta yi rolling ɗin kanta. Ta saka jan baki pink. Ta yi fresh, ta yi kyau. A hankali ta dawo ta tsuguna ƙasa. Ta miƙa masa hannu, ya ajiye wayar hannunsa. Suka yi musabaha ta ce,
Kina ina yar uwata mai son mijinta ya suman daɗi? To ga ɗan sababi. Amma in mijinki in za ku yi lalurar duniya, ki tabbata ke aje ruwan sanyi kusa gare ki, saboda oga na yin suman daɗi ke yayyafa mai. Saboda wannan in kika matsa shi, in oga ya shiga, ke da kanki zaki ga yadda jiki ne kama karkata, zai ƙara ƙarfin aiki. Zaki ga yana wani irin shiga da sauri, yana hita da sauri, saboda duk ya shige ki inda ki sawa ga mace, to shi kai ne sai ya ji wani irin daɗi da bai taɓa ji ba. Saboda wannan ɗan matsi muna haɗa shi da sirrika masu matuƙar muhimmanci waɗanda za su ƙara soyayya tsakanin mata da miji. Wannan ɗan matsi ɗan sababi sai ke gwada za ki sana aiki ne. Ni dai ba za ki ji komai a bakina ba, amma ɗan sababi ke da kanki fa sai ke yi jinyar jikinki. Dan in baki da ruwa a filas ga ki amfani da shi. Gaskiya duk kisan baki da ruwa ga filas na zahi na gasa jikinki, to ga ki amfani da shi. Wannan ɗan sababi sai ke gwada za ki gane aiki ne, dan ya haɗu iya haɗuwa. Duk mai son mallaka ta gwada shi.
Ga masu buƙatan waɗannan ingantattun mallakokin, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira a kan lambobinta kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 081 42 80 0199, wato 08142800199.